Bari in gaya miki, ko da 10 ta lalace ta fi biyar albarka. Ba in kin isa ki kawo uwarki ya kwantar da ita shiga a cikin wata ɗaya biyu in bai mata ciki ba.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda rigima ya ɓarke tsakanin yaran Adam A. Zango da wannan matar. Duba da yanayin matar tun da aka ɗaura auren Adam A. Zango a garin Nijar take ta caccakarsa da kuma gaya masa baƙaƙen maganganu. Hakan ya sa yaran Adam A. Zango ransu ya fara ɓaci. Duba da yanayin zantuttuka da kuma batutuwanta na marasa ɗa'a da kuma rashin jin daɗi da take aibata aurensa da kuma aibata matan da yake aura. Hakan ya ɓata musu rai matuƙa gaya. Bari in kunna muku ku ji abubuwan da take faɗa, sannan shi ma abubuwan da yake faɗa. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Wai an ɗaura wa Adam A. Zango aure da wata mama 'yan Nijar. To Allah ya sa gidan zaman ka ne don kutumar ubanka. Tunda an gaya maka 'yan Nijar ba lafiyayyu ba ne, bari ka ji a gaya maka, ko kuma idan jikinka ya gaya maka za ka gane gaskiya gaskiya ce. Duk wasu magunguna da mata ake kawo su Najeriya, magungunan mata daga Nijar sai Sokoto sai Maiduguri. In dai ka auri waɗannan matan, to ka tabbata cewar kana ci kana ƙoshi kuma lafiyayye ne kai. Lafiyayye ne kai, sanyi da basir ba su kashe ka ba. Yawwa, ka tabbatar da cewa lafiyayye ne kai. Ga matan da suke son ka, suke ƙaunar ka, waɗanda sanyi ya kashe da basir ya kashe, waɗanda dama su ba su damu da wannan ba, neman kuɗi ne a gaban su. Ka zo ku rufe akan ku asiri, a'a ya gagare ka, kaje ka kwaso 'yan Nijar ko? To wallahi ku rubuta ku aje jama'a. Ai mai hali baya fasa halinsa. Za ku ce na faɗi wannan maganar. Za ku ce na faɗi wannan maganar.
Haba, haba da Allah. Wai ku har yanzu ku ba ku gane ku su waye a rayuwarku ba? Ku ba ku gane dan adam Allah ne ya halicce shi kuma ya bashi iko yayi abin da ya ga dama ba? Ku ba ku gane cewa duk wannan abin da yake faruwa da Adamu Zango, Allah ne ya ɗora masa jarabawa ce a gare shi ba? Shikenan kawai yanzu zama zai yi mutu bai aure ba? Shikenan shi ba zai abin da ya ga dama ba? Har kina zage kina wani gaya mai dan kutumar uban shi? Wai ku me yasa ku dabbobi ne, ba ku gane Allah da manzansa ne? Wani wawanci ne wannan? Mutum ya yi aure dai rayu sunan manzon Allah, mai kawai dai yana zina zina ce ya aure ya kare darajarsa da kimarsa, amma ku kasa ganewa. Wawu ya tinkiya dabba wanda ba ta san me take yi ba. Haka ake rayuwa. Kawai shi kenan kama za hakina cewa wai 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 dan ubanka dan waye waye sa'an ki na shi. Ke bari in gaya miki, ko da 10 ta lalace ta fi biyar albarka. Ba in kin isa ki kawo uwarki ya kwantar da ita shiga a cikin wata ɗaya biyu in bai mata ciki ba. Shikenan kawai sai kun sa mutane suna yin ba suna fitowa social media suna faɗan abin da bai kamata ba. Wawu ya kawai jaka mara hankali mara tunani. To da jiya nan lalata yayin mutane ba. Shikenan ku gane cewa lallai abin da Allah ya ɗora wa bawa bai sai tsallake ba. Shikenan kawai Adamu Zango, Adamu Zango, Adamu Zango, wai wai Adamu Zango nan ne? Kuma kun gane me rayuwa ba? Shi kadai kun sa a gaban ku kawai kuna kallon me Adamu Zango, Adamu Zango. Allah ya kiyaye da Allah. Ku lura da kanku, ke ma ki je ki tunanin rayuwarki. Ke ba ke tunanin abin da ke ake aikatawa a rayuwarki ta duniya tsakaninki da Ubangiji, ki roƙe shi ya yafe miki. Kawai sai magana wane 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 yayi aure bai huta ba, yayi waye waye, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Gama wanda Allah gafara. Allah ya kiyaye, Allah ya saka masa irin sai za ku sa aljanna direct, ku ku tafi wuta saboda munafunci. Kuna ta ƙoƙari kuna tara musu lada, ba ku sani ba kuna goge musu zunubai. Wawancin banza. Ku kiyaye wallahi, Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace, Allah ya samu gane. Ki koma makaranta ki je ki fahimci meye Allah subhanahu wataala ya bawa yake da ubangijinsa. Wawanci kawai. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Ah, come on.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ke faruwa, irin dambarwa da ake yi a kan Adam A. Zango. Ƙwarai da gaske wannan ce take da laifi, duba da yanayin yadda take ta zaginsa sannan take aibata auren da ya yi. Duba da yanayin yadda ya auri jarumar masana'antar Kannywood kwanan nan amma kuma ya sake ta. Hakan ya sa ya je ya auri wadda ba a san ta ba domin kar a samu matsala, domin a rinƙa ziga ta. Shi yana son ya zauna da matarsa, ba wai a rinƙa munafurci a rinƙa cire masa mata ba. Da haka ya fito ya yi magana cewa shi fa ba zai sake sakan matarsa ba kuma ba ya yi aure don su rinƙa rabuwa ba ne. Amma duk da haka waɗansu 'yan social media suna ƙoƙarin su ga sun tunzura sa ya je inda bai je ba.
Menene ra'ayinku? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.